Gashi jam'iyyar ta APC tana ta samun karuwa, musamman a majalisa da kuma ta wakilai da kuma majalisar dattawa da ma gwamnoni gaba ɗaya. Har a jihar ka ta Kano gashi mutane suna ta dawowa. Kamar me yasa ake samun wannan a taƙaice?
To, ni a iya fahimta ta, kasan siyasa irin ta ƙasashen da suke ci gaba ko kuma ƙasashen da za a ce muna kwaikwayon dimokuraɗiyya daga manyan ƙasashen duniya. Maganar wani ya fita daga jam'iyya ya koma wata abu ne da yanzu ya zama kamar abin ado. Kuma wani mutum a ce an zaɓe shi ƙarƙashin wata jam'iyya ya wanke riga da hularsa ya ce ya koma wata jam'iyya bai zama abin damuwa ba, domin na farko dai tsarin mulki ya ba da damar a haka. Sannan idan ka duba za ka ga yawancin 'yan siyasa da suke shigo wannan jam'iyyar tamu mai mulkin Najeriya a yau, za ka ga kai tsaye abin yana da nasaba da sun gamsu ne, sun gamsu 100% cewar tsare-tsaren gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun zo daidai da abin da za a yi don a taimaki talakan Najeriya. Tsare-tsaren mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman na tattalin arziki da kuma yadda yake sakin haƙoƙi, haƙƙin gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi. Domin a matsayinsa na shugaban ƙasa, shine shugaban ƙasan da ya jagoranci yunƙurin tabbatar da duk wani kaso na tattalin arziki ya je wa kowane ɓangare na gwamnatin nan guda uku.
Amma ba kwa jin tsoron cewar kar jam'iyyar kuma ta cika ta batse har kuma ta zo ta fashe?
To dama ai an ce shi mai maɗi shi ne yake talla. Mai zuma koko yana zaune za a zo a saya. Kuma ni a iya fahimta ta da siyasar Najeriya, tunda musulmi ne ni, na yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Kuma na yarda mulki Allah ne ke ba da shi, ba wani ne yake ba wani mulki ba. Ni ina ganin dan wani ya shigo jam'iyya ba zai hana rabon wani ba. Kuma idan kowa ma ya shigo jam'iyyar APC misali, matuƙar idan magana ake ta buƙata, kowa da buƙatarsa, to Allah shi ya san yadda zai biya buƙatun kowa. Ba na tsammanin jam'iyyar APC ta yi matsin da za a ce wai dan an shigo kowa ya shigo cikinta za ta batse ko ta fashe ko ta zama fitina. Ana samun fitina ne ko rashin nasara a jam'iyya idan tsarinta na shugabanci ba zai iya ɗaukar expectations na 'yan jam'iyya ɗin ba.
Amma wasu suna cewar 'yan majalisar nan da gwamnonin nan kuɗaɗe ake ba su suke dawowa. Akwai rahoton da ana magana duk ɗan majalisa biliyan 2, duk gwamna biliyan 200 da wani abu.
To, ka san wannan bayanai ne da suke fitowa daga bakunan ku masu neman zance, tunda ku ne 'yan jarida, ku ne bakin duniya. Ni a matsayina na ɗan majalisa ban taɓa ji ko na samu labarin wani ɗan majalisa dan zai dawo jam'iyya an yi mai maganar za a ba shi kuɗi, ko wani gwamna zan da ya dawo jam'iyya an yi maganar za a ba shi kuɗi ba. Ni dai na gamsu da yawan masu dawowa jam'iyyar APC suna dawowa ne domin sun yarda babu wata jam'iyya da za ta kai 'yan Najeriya gaci a yau sai jam'iyyar APC.
Na maganar gwamnan Kano da kuma mai gidansa, su yaushe za su dawo?
To, wannan shi ma abu ne wanda yake a duhu. Domin mun ji daga maganganun da muka ji kwanan nan, shi jagoran tafiyar, tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso, mun ji irin abubuwan da ya faɗa. Kuma abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu kamar jirwaye mai kaman wanka. So mu za mu zuba ido idan mai aka ce idan sun yi wa kansu hukunci, sun wa kansu karatun ta nutsu, sun yarda su shigo jam'iyyar da take mulkin Najeriya kuma 'yan Najeriya suka karɓe ta a matsayin ita ce ansa. Ba mu da wata matsala da za mu ce muna da ita don za su shigo jam'iyya. In kuma sun sake shawara suna ganin kamar ba za su shigo ba, za su iya ci gaba da zama a ƙarƙashin jam'iyya, to mu a gare mu komai dai daga Allah zai zo, kuma ba zai rage ƙarfin jam'iyyar APC daga jihar Kano ba.